سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ani sa'a, dangane da as-sa'a. Su ke tambaya? Yas'alunaka ani sa'a, suna tambayar ka dangane da as-sa'a, ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce su ne Qurayshawa da suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin wannan sura Makkiya ce, babu kuma Yahudawa a garin Makka. Annabi ya fara gwagwarmaya da Yahudawa ne bayan ya koma ina? Bayan ya koma Madina. To wannan ya nuna mutanen Makka su ne masu wannan tambayar. Qurayshawa da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina? A garin Makka. Me suke tambaya? Suna tambaya ne ani sa'a, dangane da as-sa'a. Menene as-sa'a? As-sa'a tana ɗaukar ma'ana abubuwa guda uku. Tana ɗaukar ma'anan abubuwa guda uku. Abu na farko, tana ɗaukar ma'anar lokaci wanda ba a ƙiyasce shi ba, ɗan ƙaramin lokaci da ba a masa adadi ba. Ma'ana ta biyu, tana ɗaukan tashin alƙiyama. Tana ɗaukan tashin alƙiyama. Ma'ana ta uku, tana ɗaukan awa ɗaya. Awa ɗaya aka kira ta me? Kuna ɗauke mana hankali muna darasi. Ma'ana ta uku tana ɗaukan menene? Awa ɗaya. Awa ɗaya ita ma ana kiranta menene? Ana kiranta as-sa'a. Ina fata an fahimci wannan. Ma'ana ta huɗu take ɗauka, tana ɗaukan ma'anan lokacin da ake ciki. Lokacin da ake alwaqtul hadir, lokacin da ake ciki. Muka ce tana ɗaukan ma'anar lokaci da ba masa iyaka ba. Na biyu, tana ɗaukan ma'anar wato 1/24 na yini. Shine minti 60 kenan ko? 1/24 na yini. Yini yana da awa nawa? Yana da awa 24. To awa ɗaya akan kira ta da me? As-sa'a. Na uku, tana ɗaukar ma'anar ranar tashin alƙiyama. Na huɗu, wanda malamai suka ƙara, suka ce tana ɗaukar ma'anar wato lokacin da ake ciki. Ina fata an fahimci wannan. Ana iya cewa sarki zai zo, sai ka tambaya mata yaushe, sai aka ce as-sa'a. Ana nufin yaushe kenan? Yanzu yanzu nan zai zo, a wannan lokacin da ake ciki. Abu na biyu, lokacin da ba a kiyasta, ba a san yawansa ba, amma ɗan ƙaramin lokaci ne, shi ma ake kiran shi me? Akan kira shi sa'a. Na uku, awa ɗaya, ita ma ake kira ta as-sa'a. Hatta Larabawa su ma suna kiran awa ɗaya da as-sa'a, cewa yini yana da sa'a 24. Ma'ana ta ƙarshe shine ranar tashin alkiyama. To amma a nan kalmar as-sa'a tana nufin ranar tashin alkiyama ne. Allah ramma, Allah madaukin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Wannan sa'a da aka ambata guda biyu a cikin ayar da ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya. Sa'a ta farko tana ba da ma'anar me? Kiyama. Yuqsimul mujrimuna, masu laifi zaka ji suna rantsewa suna cewa malabisu, ba su zauna a duniya ba gaira sa'a, face awa ɗaya, face dan wani ƙaramin lokaci idan ba a haddada lokacin ba. Kenan sa'a ta farko tana nufin kiyama, sa'a ta biyu kuma tana nufin wayancan ma'anoni da muka ambata da kalmar sa'a take bayarwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alqur'ani mai girma ya kira kiyama da as-sa'a domin lokaci ne da kowa da kowa yake jira. Shi yasa tambayoyi suka yi yawa akan ranar tashin alkiyama. A nan gurin aka ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. A cikin suratul nazi'at nan ma Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Sai ce me?
فيم أنت من ذكراها.
A wani wurin sai ya ce yas'alukan nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wannan tambayoyi ne da ake yi akan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'a, suna tambayan ka dangane da as-sa'a, ayyana mursaha, ay mata irsa'uha, mata wuqu'uha, mata istiqraruha, shine ayyana mursaha. Shi yasa akwai kugiyar da ake jefowa a cikin ruwa idan jirgin ruwa ya zo dab da gaba ana so ya tsaya, wacce za ta yi masa me? Za ta yi masa waigi ya tsaya. Ita ma ana kiranta mursad, saboda dakatar da jirgin ruwa da take yi idan yana tafiya, sai ya tsaya wuri ɗaya, sai ya zama ya tabbata a wuri ɗaya. To ayyana mursaha ai mata irsa'uha, yaushe ne kiyaman nan kai za ta tabbata? Wai a ba su date da time da kwanan wata da shekara na ran da za a yi tashin alkiyama. Allah mun gode maka da baka faɗa ba. Da an faɗa su aka jiga wa aiki. Ah, to yanzu kaddara Ubangiji yanzu ya aiko ya ce to wannan kiyama za ta tsaya ranar 23 ga watan Disamba na wannan shekara. 23 ga watan me? Ga watan Disamba na wannan shekarar. Da labarin tafi ku tsakaninku da Allah. Ƴan jam'iyyun nan da suke ta convention za a ƙara? Akwai mai ƙara zuwa Congress? Wallahi ba su zuwa. Ƴan takarar nan da ke ta manna takarda, wani yana nan ya ɗan da tarko sai ya yi gwamna, wani ya ɗana tarko sai ya yi sanata, wani ya ɗana tarko sai an ce mai right honorable shi ba, wani ya ɗana tarko sai ya zama shugaban ƙasa. Yana nan yana ta ƙulle-ƙulle, aka zo aka ce mashi ranka da ai ga aya ta sauka, kiyaman ma ashe duka 23 ga watan Disamba ne. Ai daga nan sai ya wuce masallaci, ba zai ƙara zuwa sakatariyar jami'a ba. Harkokin duniya duk tsayawa za su. Harkokin duniya digi akwai abin da zai tafi daidai, komai tsayawa zai. Kasuwa za a daina zuwa, wani kan ma cin abinci da wuya zai yi, shan ruwa ya gagara. Waɗanda ba musulmai ba kuma su da ba su yadda ba, tun da ba su yadda da ayar da aka saukar ba, su kuma sai ta kallon musulmai suna musu dariya, suna cewa marasa hankali, su ci gaba da shagalinsu. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala, rayuwa ba za ta tafi ba. Da Allah ya ɓoye kiyama ba a san ran da za ta faru ba, ai ni'ima ce. Kamar ran da zaka mutu ne. Yanzu yau aka sauko da aya aka ce baɗiwar haka zaka mutu, daga nan har baɗin ba ka ƙara cin abinci. Haka ne? In ka shirya yin aure a wannan shekarar duka fasa. Da an ce magana amarya ka ce wake magana amarya a halin da ake ciki.
To amma da Allah ya ɓoye ranar fa, akwai wanda na sani har an sa ranar auren, an buga kati, ana ta rabon kati, ya tafi wani assignment, kamin ya dawo ana gobe za a daura auren. Kan hanyarsa ta dawowa ana ruwan sama, santsi ya ɗebe su, motar ta karo da bishiya, sai dai aka dawo da gawarsa. Ana gobe za a daura aure, ana nan ana ta hidima saboda ba san ranar zai mutu ba. Da an sani za a buga kati, za a sa rana, ba wanda zai saka. To Allah ya bari ilimin ya zama shi kadai yake da shi, dan ku ci gaba da rayuwa har zuwa sanda ta Allah za ta kasance. In ya so ka yi rayuwar ɗan Sakkwato, ɗan Sakkwato zai tafi cin rani, aka ce shi za ka dawo, ya ce to da dai Abuja zan fara in yi shekara 20, daga nan in wuce Lakwaja in yi 17, daga nan in wuce Ilorin in yi 12, daga nan in ƙarasa Ogomosho in yi 8, in wuce Bado in yi 21, in muka shiga Lagos kan sai an yi kamar 25, sai a shiga Shagamu sai a ɗan rushe kamar 17, sai a ƙarasa Fatakwal. Aka ce ah, kai ɗan Sakkwato sai lissafin shekaru kake yi, mutuwa fa? Ya ce a to ni ka biɗanta. Shi ba shi ke biɗanta ba, balle ya sa mata lokaci. Shi yanzu yana gaya maka program ɗinsa ne, duk inda mutuwa ta zo ta ce a dakata, daga nan kuma sai a dakata. Amma dai shi yanzu yana faɗa maka abin da ya tsara. To Allah ya ban mu mu ci gaba da tsara rayuwa, mu ci gaba da rayuwa cikin nishaɗi har sanda mutuwar za ta zo ko sanda kiyama za ta tsaya. Ba sani ba ko an gane. Wannan hikima ce babba. Allah mun gode maka. Kuma nan ne za a gane wanda ya bi Allah dan Allah. Wanda yana nan bai san rana ba kuma ta same cikin bautar Allah, to ai dan Allah yake bautawa Allah. Da an faɗi ranar kuma akwai dan renin wayo. In aka ce ai yanzu kamin ta tsaya sai a Disamba, sai ce ba matsala. In Allah ya kai mu watan Nuwamba, to ai sai a tuba kuma sai a koma. Sai ya ta shegantaka har sai an zo watan 11. Daga nan sai ya tare masallaci, ba zai fito ba har kiyama ta tsaya. Kaga wannan dan renin wayo ne. To ba a san ranar ba, ka je ka zauna masallacin ta same ka. In ka ci gaba da yin tsiya kuma ta rutsa da kai kana aikata abin da ba daidai ba. Akwai hikima a ciki ko babu? Shine yasalunaka anis sati ayyana mursaha. Allah ya kira ranar tashin alkiyama da sunan as-sa'a saboda a nuna maka cikin gajeren lokaci kiyamar za ta tsaya, a yi duk abin da za a yi, a tura ɗan wuta wuta, a tura ɗan aljanna aljanna. Daga an fara hisabi an gama. Allah kai mana mai sauƙi. To shi yasa a wayannan ayoyin Allah ya kira ta da me? Da as-sa'a. A wani wurin ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Na'am.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك وما منا من شهيد.
Yace wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Yawma taqumu sa'atu. Yublisul mujrim.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Duk wannan as-sa'atu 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 me yake magana akan sa? Tashin alkiyama. Yace wa ma amru sa'ati.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر
Wa ma amru sa'a, menene as-sa'a a cikin wannan ayar? Wani wurin ya ce wasa'atu.
والساعة أدهى وأمر.
Wasa'atu adaha wa amar. Menene as-sa'atu a cikin wannan aya? Tashin alkiyama. Duka shine ake kiran shi da as-sa'a, saboda kiyama Allah ya kira ta da sunaye da yawa a cikin Alqur'ani mai girma. Daga cikin suna akwai alkiyama. Yace la uqsimu.
لا أقسم بيوم القيامة.
Na'am.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
An kira ta kiyama saboda a wannan rana tsayuwa za a yi. Za a yi wata irin tsayuwa a gaban Allah. Allah ka gafarta mana. Za a yi tsayuwa, a yi tsayuwa har a kai matsayin da zaka ji mutane na cewa a roƙa mana Allah ya mana hisabi, in wutan ma za a kai mu, a kai mu wutan, saboda bala'i yayi bala'i. A yi hisabi, dan aljanna tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Ba wa zai tafi aljanna wa zai tafi wuta ake magana ba, tsayuwar ce ta kai. Shine yawma yaqumun nasu lirabbil alamin.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Ranar da mutane za su tsayu a gaban ubangijin talikai ita ce ranar tashin alkiyama. Allah ka tausaya mana, Allah ka gafarta mana. An kira ta da ranar assembly, general assembly, kuma ranar kamunga. Allah ya ce yawma yajma'ukum.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Allah ya ce yawma yajma'ukum, ranar da Allah zai tara mutanen duniya gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har ran da za a hura ƙaho da ba mu san ranar ba. Duk wanda ya zo duniya sai an tara shi yana wuri. Duk ɗan adam da ya taɓa shigowa duniya yana wannan taron. Shine yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, domin ranar babban taro, ranar assembly. Za a yi general assembly inda duk mutanen duniya gaba ɗaya za a halara. Duk duniya kowa yana nan. A lokacin kowa ta kansa yake. A wannan lokaci ana gaban Allah. Mai arziki ba ta arzikin ake ba. Alaramma ba ta ɗalibai ake ba. Mai martaba sarki ba ta dogarai ake ba. Ina sallama ba san inda sallama ba. Shugaban ƙasa ba ta su protocol ake ba. Ina ADC bai nan. Protocol ya gudu. Chief of staff ba san inda ya ba. IG ba san inda ya ba. Chief of army staff yana ta yana fama da kai. Chief of air ba tashi sama a ranar a jirgi, yana nan a ƙasa shi ma. Chief of naval shi ma yana nan. Gwamna ina kwamishinoni da 'yan majalisa duk sun watse ba kowa. Daga kai sai aikinka. Duk an taru kuma abin tausayi kowa tsirara haihuwar shi. Yadda ka zo duniya, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Allah ya ce kun zo mana furada, kowa shi kadai. Da zaka zo duniya kai da wa kuka zo? Shine kama khalaqnakum awwala marra. Kai kadai ka zo sanda zaka zo duniya. Ko Hassan da Husaini ba tare suke fitowa ba, dole ɗaya ya jira. Ko kai zaka fara wucewa ko ni? To wuce. Ba za su fito tare ba. Yadda ka zo duniyar nan kai kadai, Allah ya ce haka zaka zo gaban sa kai kadai. Kamar yadda muka halice ku a karan farko. Sai ya ce me? Wa taraktum.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Allah ya ce dukkan wani abu da muka muku nema da shi a nan duniya sanda kuka zauna, to kun baro shi a can duniya sanda za ku zo. Sanda ka zo duniya, ka zo da hula, nan za ka batta. Ka zo da riga, nan za ka batta. Ka zo da wando, nan za ka bashi. Ka zo da mota, a nan za ka batta. Duk abin da ka san sanda ka fito ka faɗo duniyar nan ba da shi ka zo ba, a duniyar nan za ka bashi in za ka koma wajen Allah madaukakin sarki. Shine wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Kai kuma da rashin hankali wai kana nan kana jira wai akwai wani shehu mai babbar riga wai zai saka cikin aljihu. Ko wani na cewa shi wai an zo ɗiba da Allah a ɗebe shi tun ɗiba fari.
Wai katuwar riga ce tana da manyan aljihai, aljihu 70,000. Sai ka ce rigar mahaukaci. Kowane aljihu kuma katon aljihu ne zai ɗau mutum 70,000. Wai haka zai cika aljifan ya je aljanna ya juye. Ya sake dawa ya ƙara cikawa ya je aljanna ya juye. Zai rinka cikawa yana juyewa aljanna har sai yayi sawu 70,000. Duk security aljanna babu wanda ya gan shi. Da Allah ba aljanna ba. Ko bila ka shiga ba sau 70,000 ba sau 7. Security bila ba su ganka ba, ya kamata a kore su ko bai kamata ba? Balle security aljanna. Yanzu kan madar rashin hankali a ce ka jira wani zai saka aljihu ya kai ka aljanna, kuma wai ka yadda haka na to ɗiba farko a saka a ciki. Duk mutanen da suka cika masallacin nan mun kai mutum 70,000. Yanzu Allah ya ce an tashi daga tafsirin nan, mai mota ya bar kayansa, mai mashin ya bari, wanda ya taho da kafa ya biyo tasi ba sai ya abin nan ba, wanda ya biyo keke napep duk ma matsala. Zan dura ko aljihu kowa in kai shi gida. Tsakanin ku da Allah me za ku ce? Sai ku ce malamin Gombe na ya sha ƙwaya, tunda ni bana da gata. Amma ga wani sai ya ce zai zuba 70,000, kun ce ba matsala zai yi. Allah ka gafarta mana. To saboda wannan tsayuwar aka kira ta da taron da za a kira ta da yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Allah ya ce zalika yawmut tagabun, ranar kamunga kenan. Ai ta tarawa, ai ta tarawa, sai rana ɗaya a ce za a hukunta ka da dukkan laifin da kai wa Allah madaukakin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Wani wurin Allah ya kira ta da yawmul fasl, ya ce haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Allah ya ce wannan ita ce ranar alfasil, ranar rarrabewa, ranar warewa. Yanzu duka ga mutane wuri ɗaya. A wannan rana za a bambance, za a warware, za a yi tankaɗe da rairaya, a ware tsakanin tsakuwa da tsaba, a ware tsakanin aya da tsakuwa. A wannan ranar za a yi. Shi yasa in za a tafi aljanna group group ake tafiya, in za a tafi wuta ma group group ake tafiya. Mazinata sai a tara su, a haɗa tawaga guda ɗaya, a ɗaga musu tutar mazinata a ce to ku wuce jahannama. Ƴan luwaɗi sai a tara, in an haɗa group ɗinsu a ce to ku kama hanya. Masu cin amanar iyali a tara sai a tura. Masu cin riba a kasuwanci a tara sai a tura. Masu sata kuɗin talakawa a ofis a tattaro, a tattaro. Kai menene? Eh, director ne. Kawa Musa, eh, kaifa permanent secretary, kaifa assistant director, kaifa ni ne chairman na board, kaifa honorable, kaifa distinguished, kaifa kawa Musa. Na to duk a hada su sai ai group, sai a tada tuta ɗaya sai su tafi. Malaman da suka ki gaskiya, suka ɓoye addini, suka ci amana al'umma, ba su ga al'umma gaskiya ba, su ma a tattaro su a ce kufa, a ce mun sani mun take, to a tada group ɗaya, a tada su zuwa wutar jahannama. Alƙalai da suka yi zalunci a shari'a, nan group ɗin alƙalai ne, a tara su a wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara.
الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru, za a kora kafirai ran tashin alkiyama ila jahannama, zuwa wutar jahannama, zumara, ƙungiya ƙungiya, group group. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito zai je masallaci, sai ga yan kasuwa sai hada hada ake yi, ana kasuwa, ana ta ciniki. Sai manzo Allah ya daga murya musu magana, ya ce istajibu li rasulillahi ya ma'ashara tujjar, ya ku taron yan kasuwa, ku saurara ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take aka daina kasuwanci, farafa wa anaqahum ilaihi, duk suka dago kawunan su suna kallon manzon Allah su ji me zai gaya musu. Sai manzon Allah ya ce inna tujjara yusharuna yawmal qiyamati fi zumaril fujjari illa man taqallaha ta'ala wa aslaha. Manzon Allah ya ce dukkan yan kasuwa a zumara zumara ɗin nan da aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, to yan kasuwa kuma za a tara su ne fi zumaril fujjar, a group na fajirai.
Wasu fajirai masu baƙaƙen fuska da za a tare tawagar su zuwa wutar jahannama, to duk ɗan kasuwa a cikin wannan group za a tare shi. Sai manzon Allah ce illa man taqalla, sai dai wanda ya ji tsoron Allah a cikin kasuwancinsa, wa aslaha, ya kyautata a cikin kasuwancinsa, shi wannan yana tare da manzon Allah a aljanna ranar tashin alkiyama. Amma wanda ba wannan ba yana cikin wa? Yana cikin wannan group. Allah ka tsare mu. Shine yawma yajma'ukum li yawmil abinna hadha yawmul fasli. Allah ya ce jama'anakum wal awwalin. A wannan rana kuma za mu tara ku da waɗanda muka halitta tun can farko, duk za a tara ku a wannan lokaci. Allah ya kira ta da ranar gaskiya. Yace zalikal yawmul haqq.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah madaukin sarki ya ce wannan ita ce rana ta gaskiya. Ranar tashin alkiyama ba ciwa-ciwa, ba wuru-wuru, ba murda-murda. Kotun Allah ba dama ka zo da lauya, kai da kanka zaka zo kai magana da Allah. Ba wata kwana. Dan ka iya surutu, surutun ka ba zai cece ka ba. A wace rana? A wannan ranar. Shine yawmul haq. Zalikal yawmul haq, inji Allah madaukin sarki. Allah ya kira ta da alqari'a.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.
Malamai suka ce an kira ta da alqari'a saboda tana kwankwasar zukatan bayi ranar tashin alkiyama da abubuwan ban tsoronta. Kowa ka gan shi a firce yake. An kira ta da yawmal zilzala. Allah ya ce idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, inji Allah madaukin sarki. Ita wannan sura in kana karanta ta sai ka ɗauka kiyama ma ta tsaya kaman kana kallon abu a gaban ka. Sai Allah ya ce mai a gaba?
وأخرجت الأرض أثقالها.
Idan aka girgiza ƙasa, ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta. Dukkan mu mun mutu muna cikin kaburbura, ƙasa za ta rinka jiho da mu waje.
وقال الإنسان ما لها.
Zaka ji mutum yana faɗa a wannan lokaci yana cewa malaha, wai wannan ƙasa me ya same ta? Ya ga bala'in da bai taɓa gani ba a wannan lokaci. Sai Allah ce
يومئذ تحدث أخبارها.
A wannan rana ƙasa za ta buɗi baki ta yi magana, ta rinka ba da labaranta, in ji Annabi Muhammad. Sahabbai suka ce wa ma akbaruha ya Rasulullah, menene labaran ƙasa da za ta bayar? Yace yawma izin tuhaddisu kullu abdin wa kullu amatin bima amila ala zahriha. Ƙasa za ta gaya wa kowane bawa da kowace baiwa abin da bawan da baiwan suka aikata akan ƙasa. Ƙasa za ta rinka ba da shaida akan ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Yawmul zilzala kenan. Wani wurin Allah ya kira ta da yawmul gashiya.
هل أتاك حديث الغاشية.
Allah madaukin sarki ya ce hal ataka hadisul gashiya, shin labarin algashiya ya zo maka? Me yasa aka kira ta da algashiya? Li'annaha tagshal khalaiqa bi ahwaliha. Rana ce da take lulluɓe dukkan halittun Allah madaukin sarki da abubuwan ban tsoro nata. Ita ce ranar tashin alkiyama. Kowa a firgice za ka gan shi. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda ke da cikin natsuwa a wannan lokaci ya Allah. Ya Allah ka sa a wannan rana muna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Wani wurin Allah ya kira ta da yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba ta da amfani, wala banun, haka nan 'ya'ya ba su da amfani. Dukiyar ka tara a nan ne take da amfani a duniya. Anan in kana da kuɗi kowace tsiya za ka yi ka tsallaka. Ƙarya nake? In kana da kuɗi, mutum nawa suka yi ta'addanci aka zarta musu da hukuncin kisa saboda suna da kuɗi suka sha? Nawa nawa suka yi ɓanna aka je kotu saboda suna da kuɗi suka sayi gaskiya da kuɗi? Nawa aka yi? Nan ne sai da ita. A nan duniya ne naira ke amfani. Bihi yasulu man hawadhu surratu walau tafanat aw tawanat itratu wa badru timmin anzalathu badratu wa kam mustashidin tatalazza jamratu asarra najwahu fanalat shirratu. Shehu Malami Hariri ya ce walau la tuqa la qultu jallat qudratu. Kuri kenan. Naira in kana da ita, ya ce a nan duniya kan zaka rinjaye. In takara ka tsaya da wanda ya fi ka sallar nafila, ya fi ka karatun Qur'ani, ya fi ka gaskiya, ya fi ka amana, in kana da naira sai ka buga shi da ƙasa. Ƙarya ne?
Bihi yasulu man hawar husuratu. Danginka da ƴan uwa in kana da kuɗi za su yi maka zumunci. Talaka yaushe san ƴan uwan shi? Ya ma je zumunta ana me ya kawo shi, balle wani ya taso ya zo inda yake. Amma in kana da kuɗi ba, kana zaune wata tsohuwa za ta zo ta ce da aka haifo wace ce, aka haifo wace ce, ni ma sai aka haifo ni, to ta nan muka haɗu, ka ji asalin. Wannan kana da kuɗi kenan. Da za ka je can daji, can ka gina gida, daga Abuja nan sai ka samu wanda za su je su taya ka fira har ƙarfe 12 na dare. In ka ce 12 ya fi haba, suna haba Alhaji, ai dare bai yi ba sosai. Ka san yanzu da daren da yini kusan duk abin ɗaya ne. Kana da kuɗi ke. A duniya ake wannan. Walau tafadat aw tawana idratu, da ƴan uwanka da danginka za su yi rauni ko su yi ƙare, in dai kana da kuɗi za ka yi sababbi, za ka yi sabon kawu, kai sabon baffa, kai sabuwar yagana, kai sabuwar ya gwalgwal, kai sabuwar ya kumbo, kai sabuwar ya pendo, duk kai sabi. Yace wa badru timmin, watan da hasken sa ya gama cika, in jakarka na cike da kuɗi an zalathu badratuhu, jakarka sai ta sauko da wannan badaru timmin ne. Menene badaru timmin? Kyakkyawar yarinya na ta anguwarku, san kowa kin wanda ya rasa. In kana da kuɗi za a baka ko ba za a baka ba? Za a baka. Mahadacin Qur'ani sai je ne ma a hana shi, ka shigo ka bashi takardar sallama. To ka zo hira da irin rusheshiyar motar nan ta miliyan 87, hirar ma a cikin mota ake, duk zafin nan ba a ji. Ana ɗan shan juice, ana ɗan shiga yanar gizo. In an gama fira za ta tafi, ya ce wai matan gidanku na su nawa ne? Ta ce su uku ne da ita babata mu su huɗu kenan. Sai to ba matsala, su uku ko ce a bata naira 250,000, ita kuma babu tunda ita ta haifo mana a bata miliyan 1. Yaran gidan fa suna da yawa, gidan nan in kaga yara suna fitowa ba matsala, ga miliyan 2 a ba su su raba. To shi ya baban yake? Sai yana nan dai ana ta fama da rayuwa, ya ce ba matsala, ba shi miliyan 3. Ta juya za ta tafi, ka ce dakata dakata, ai na manta, kin san a wannan satin lokacin da na je Paris, to daga nan na wuce Netherlands, daga nan kuma sai na ainihin wuce London, to daga nan na bi ta Liverpool Street, akwai sabbin les Swiss da suka shigo, ba su ma fara zuwa Afirka ba, ina jin kan su shigo Afirka ma sai an yi shekara 7 nan gaba. To sai na ga ke ya kamata ki fara daura su a wannan anguwar. Kowane ɗaya mun sayo shi 2000 American dollars, in kin buga kuɗin Najeriya miliyan 1 da wajen 300,000. Saboda haka na zo miki da set 7, sai a ɗauko wata jaka sai a miƙa mata ta jazib, ta ga suna walƙiya. Na gode, za ta tafi ka ce a dakata dakata dakata, ai na manta, kin san last week na tafi Washington, akwai tsaraba da na zo miki da ita, to na ta bilimbituwa ban dawo ba, dan heda na bi ta Bulgaria, daga nan tsarabar taki tana cikin mota tun lokacin, sai yanzu na tana, kin ga na ƙara mantawa. Menene tsarabar da aka zo mun? Ce kin san can Najeriya ne ake iPhone 13, su a America yanzu har an kai iPhone 15. Saboda haka ita ce ta zo miki da ita, da dan wani agogo Rolex haka, a can ma ya kai dala 30,000. Da Allah dan Allah rama ya kira, za sake jin labarin Allah rama in yarinyar nan ta shiga cikin gida. Ai sai ka ji mata suna alhamdulillah, yanzu aka samu tsayayye, an samu tsayayye. Sai ka ce shi Allah rama zaune yake, wai yanzu aka samu tsayayye, yaro ladin. Allah, wata tsohuwa in tana kusa ta share shewa ta koshi, ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, yarinyar nan ta asibi, billahi lazi tun tana karama mun tsofaffi muka gane tana da kashin arziki, gashi ya tabbata. Wannan wata tsohuwa ce ita ba ta ci rashawa, wai tun yarinyar na karama ita irin ta suka gano tana da kashin arziki. Wa badrutin min anzalatuhu badratuhu kenan. Wa kam mustashidin tatalazza jamratuhu, zaka ga yaro yayi laifi, DPO na yan sanda ya fusata, ya kufula, Ya ce in duk garin nan yan wanka ne sai ka kwana a kulle. Mustashi din ta talanza jamratu kenan. Idan shi wannan da jakarsa ke cike da kuɗi ya zo a sarra na jawahu, ya ce ranka daɗe mu shiga daga ciki mu gana. Idan suka shiga suka gana, idan DPO ya fito, kun san abin da zai baku mamaki? Fanalar shiratuhu, wannan jijiyar wuyan da ta miƙe sai kaga ta koma ta kwanta ka rasa yadda aka yi. Da baya fara amma sai fito da murmushi. Ya ce yaro ya sunan ka? Ka ce Idrisa. Ya ce Allah sarki, ai abun bayani, I now understand the true fact of the case. Wai ka ji duk da wai bai fahimci ya kitse yake ba, sai yanzu ya faɗe da kitse yake. A mata za mu aje tafsirin mata. Wai sai yanzu ya fahimci true fact of the case. Ya ce an faɗa maka yaro ne mai hankali, wannan abin da ya faru ma ya faru ne accidentally. Da turanci guda ɗaya har ya gyara ajandar, wai ya faru ne accidentally. A duniya ake wannan, ana yi wannan a lahira? La yanfa'u malun wala banun. Me ke amfani?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai wanda ya zo wa Allah da kubatacce zuciya ranar tashin alkiyama. Allah ka samu je wa Allah da lafiyayyen zuciya. Shine yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ya ce fima
فيما إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا
a ba ita muke da ba. Allah ya ce kul ka faɗa masu wannan tambaya ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ma ilmuha inda rabbi. Sanin ranar da kiyama za ta tsaya ilimin yana wajen Ubangiji na. La yujalliha liwaqtiha, ba wanda zai iya bayyana ranar da kiyama za ta tsaya ya bayyanar da ita ga lokacin illa hu, sai shi Allah shi kadai ya sani. Kenan annabi bai san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Da malaika Jibril ya zo ya tambaye shi yaushe kiyama za ta tsaya, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ya ce masa fa akbirni anis sa'a, manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba, kamar yadda mai tambayar bai sani ba haka shi ma wanda aka tambayar bai sani ba. Sanin ranar kiyama babu wanda ya sani sai Allah madaukin sarki. Yana cikin makullan gaibi, inna Allaha indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Wa ma tadri
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Waɗannan abubuwan banda Allah babu wanda ya san su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Ran da kiyama za ta tsaya ba wanda ya san wannan sai Allah. Wai nazilul gaisa, idan hadari ya taso zai yi ruwa ko ba zai yi ruwa ba, akwai wanda ya sani? Ba ku ga wani yana da ruwa a drum, wai ga ruwan sama banza ya girgije rabin drum ɗinsa ya ture ya zubar, hadari ya ba da iska ya wuce, sai gashi ya fito yana neman yan garuwa. Da ya san ba za a yi ruwa ba zai zubar da ruwansa? Ba zai zubar da ruwansa ba. Wai nazilul gais wa ya'lamu ma fil arham. Jaririn yana cikin cikin mahaifiyarsa, duk duniya ba wanda ya san menene. Tana yiwa ka ce akan je wajen likita yayi scanning, idan yayi scanning sai a ga ai ɗa namiji ne ko mace, ɗa ɗaya ne ko ƴan tagwaye. Likita yayi ƙoƙari, Allah ya ƙara wa likita ilimi. Yanzu ya gano mana ɗa ɗaya ne ko biyu, mata ne ko maza. To kadara ya gano ɗaya ɗa ɗaya ne kuma namiji. Likita Allah ya ƙara karatu. Amma ga tambaya, wannan ɗa ɗayan namiji liman ne ko ladan? Ba ku an samu ba. Sarki ne ko waziri? Ba sani ba. Gwamna ne ko deputy gwamna ko chairman na local government? Dan majalisa ne ko sanata? Kafinta ne ko makanike? Kafinta ma na sama ko na ƙasa ko na tsakiya? Kusan kafintocin ba kashi kashi ne, wanda ya ciki akwai wanda ya sani? Talaka ne ko miloniya? Wa ya sani? Ai ba kana ciki ba ma, ko san da yake yaro ƙarami ba san wane ne ba, sai ka girma ka zama, Allah ka dai sani. Akwai wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya, sanda yake primary da ya fito akwai wata yarinya sai ta tare shi a hanya ta buga shi da ƙasa. Ta ƙofar gidansu kuma dole nan zai biye tafi makaranta, kullum da safe za ta zo ta zauna. Yana fitowa da ya zo sai ta tare shi, yana dan Allah ke bari, sai ta cacibe shi sai ta kada shi. Kullum rigarsa da ƙasa yake zuwa. Sai gashi ya zama gwamna a zamanin soja. Rannan ko ya tambaya ce ina labarin wance, aka ce ai tana nan ta tsufa tana da rai. A ina take? Aka kwatanta masa gidan, ya ce to zan kai mata ziyara.
Ya ɗabi bataliya ta sojoji ya dirka gidan. Sojoji suka zagaye gidan, ya shiga cikin gidan da jami'an tsaro da bindigogi ana muzurai. Tsohuwa ta ɗora hannu aka ta sa ihu. Yace kin gane ni waye? Tace ban gane ba. Yace ni ne kike kadawa da ina ƙarami. Kin tuno? Ta yi shiru. Tace kana nan da rai? Yace ai shi yasa nazo in rama, yau sai na rama. Tsohuwa ta fara kalmar shahada tun kafin ta ga mala'ika mutuwa. Yasa aka rushe gidan, aka gina mata katafaren gida na zamani. Aka hada mata kayan abinci da tsohuwa sai da ta sati tana kuka. Yace to yanzu na rama. Da Allah da ta san zai gwamna za ta kada shi? Ai ko babansa ba zai mai bulala ban ya san zai gwamna. In ma yi tsaya sai ce kai sa nan gaba za a ce ma your excellency, ba dan haka ba yau da ka ga da kuskuren ka a gidan. Saboda shi ma tsoho ya iya cin rashawa. An gane karatun? Allah ka gafarta mana. To kenan me wannan yake nuna maka? Allah shi kadai san abin da ke ciki. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gada. Me zaka samu gobe ko ya same ka ba wanda ya sani sai Allah. In na sai in nabi wannan hanya dan acaba zai ture ni ba sai in fasa bi ba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To amma ban sani ba sai in bi. Kawai sai wannan akuri kura zo wuce da kai. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wanda ya san inda zai mutu. In na san ba zan mutu ba sai na je Ingila, har abada ba zan je Ingila ba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To amma baka sani ba sai ka kai kanka da kanka, mala'ika yana can zaune yana jira ka kawo kanka ya murkushe. Allah ka gafarta mana. To shi yasa Allah ya ce la yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard. Sanin ran da kiyama za ta tsaya yayi nauyi a sama, yayi nauyi a ƙasa, ba wani mala'ika ko aljani ko dan adam da ya sani. Yas'alunaka, suna da tambayar ka, ka annaka hafiyun anha. Allah ya ce la ta'tikum, ba za ta zo muku ba illa bagata, face za ta zo muku fuji'atan, unexpected, ba wanda ya shirya. Manzo Allah ya ce wasu na kasuwa, wani zai sai turmin zani, ya mika kuɗi, an miko masa, kami ya karɓa kiyama sai ta tsaya. Wani ya gyara wurin da zai ba dabbobin sa ruwa, kami ya ba su kiyama ta tsaya. Manzo Allah ya ce wallahi akwai wanda ya ɗauko loma daga kwanan tuwo zai kai baki, yana cin abinci, ya ɗauko lomar, kamin ya kai baki kiyama za ta tsaya, shi ya faɗi a gefe, lomar ta faɗi a gefe. La ta'tikum illa bagata. Yas'alunaka, suna tambayar ka, ka annaka hafiyun anha, sai ka ce kai mai nacin tambaya ne wajen Allah sai ka san ranar. Ba haka kake ba. Su sun zo sai tambayar ka suke. In an ce alhafiyu shine mai nacin bincike, mai nacin tambaya, irin mutanen nan turawa ke ce kwashe ne. Kun san akwai wanda saboda tsabar tambayar sa kwashe ne ake faɗa masa. Muna da irin su tun a makaranta. Aka ce kul ka faɗa musu inna ma ilmuha indallah. Ilimin tashin alkiyama a wajen Allah yake. An sake maimaitawa domin a ƙara tabbatar da ilimin tashin alkiyama yana wajen wa? Allah ya ce walakin aksaran nasi, sai dai mafiya yawan mutane la ya'lamuna, ba su sani ba. Allah ka gafarta mana. Ba a san ranar ba, amma akwai alamu da manzon Allah ya ce alamu ne na tashin alkiyama. Shi yasa hadisin Jibrilu da ya ce mas mas'ulu anha bi alama min as-sa'ati min as-sa'ili, sai ya ce fa akbirni an amaratiha, to ka faɗa mu alamomin. Fa hal yanzuruna illa sa'ata?
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Kenan akwai ashradu sa'a, alamu na tashin alkiyama. In Allah ya kai mu gobe za mu ambaci wasu daga waɗannan alamu na tashin alkiyama. Akwai waɗanda sun riga sun faru a can baya, akwai waɗanda sun faru kuma har yanzu suna faruwa, akwai waɗanda su ba su faru ba, amma fa daga sanda suka fara faruwa ka riga ka makara. Da an fara ganin su to za a yi wa duniya ƙurun ƙus ta zo ƙarshe. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.